Karatu na 411, Magajin Wilberforce. Tsawon lokaci mai carbi yana zaune ba tare da ya motsa ba kuma tare da ya ce komai ba. Yanayinsa a wannan lokaci zai ƙara sa ka ƙare masa kallon mutum ne shi mai yawan haƙuri da kuma jira da tsaiko. Ko kaɗan babu gaggawa a tattare da shi, kai ka ce zai iya jira tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta kafin dai ya samu wannan amsa ƙwaya ɗaya tak da yake jira daga bakin Nusi. Bayan dogon lokaci, Nusin dai sake buɗe bakin ta, sai dai a wannan lokaci akwai kalma guda ɗaya da ta fito daga bakinta. Ba kwa tsoron Hidaya ta dawo ta lalubo ka duk inda kake ta kashe ka? In ji Nusi. Jin wannan kalamai sai mai carbi ya ɗan karkata kai gefe. Tabbas Hidaya matsala ce. Abin da kawai ya faɗa kenan kafin dai ya ɗan rintse ido ya kalli gefe. Kai ka ce wasu abubuwa yake lissafawa a cikin gefen da ya kalla. Amma kuma dai idan da za ka kalli tsakiyar idanunsa za ka san zuzzurfan tunani shi ma ya shiga. Bai daɗe yana tunanin ba kamar ita, ya ƙara juyowa ya kalle ta ya ce, to amma ba kya tunanin cewa a yanzu Hidaya ba ta cikin wannan fadar? Hasali ma na ji an ce ba ta doron ƙasa ta farkon. Ni ɗin ba mutum ba ne ba mai son yaɗa jita-jita, amma kuma akwai wata jita-jita da take zagayawa tsakanin mutane wanda ba su da yawa. Na ji ana zaton wajen da Hidayan ta tafi waje ne mai yawan hatsari. Har ma na ji labari ana cewa za ta je yaƙi, yaƙi da waɗanda suka fi ta izza. A irin wannan yaƙi dole ne ba za ka haɗa jita-jita zagayawa ba. Har ma fa wasu daga cikin masu jita-jitar suna ganin akwai yiwuwar ba lallai Hidayan ta samu ta ƙara dawowa doron ƙasa ta farko ba har zuwa ƙarshen rayuwarta. Ba kya ganin wannan masu jita-jita ba za a rasa ɗan ƙanshin gaskiya a cikin zancensu ba? Yadda mai carbi ya faɗo wannan kalamai ba tare da wani tsoro a tattare da shi ba, sai dai ya sa zuciyar Nusi ta yi mummunan bugawa. Hidaya fa ake zance. Hidaya. Amma kuma wannan mutumi da yake gabanta yana magana akan mutuwar Hidayan kai ka ce wata tatsuniya yake yi. Nusi ta riga ta san babu wani zancen jita-jita. Ko mahaukaci bai isa ya fara zancen jita-jitan mutuwar Hidaya ba, ba dai a doron ƙasa ta farko ba. Saboda haka zancen ma a ce wata jita-jita ce, ita ta san wannan labari ne na ƙanzon kurege. Yanzu yanzun nan ya haɗu wannan maganar. Ba dai ya son ya faɗi mutuwar ne kai tsaye, shi sa ya ƙirƙiro da wannan labari na jita-jita. Zuciyarta bata daina bugawa ba sai da ta ɗauki sama da daƙiƙa 30. Bakinta a buɗe, idanunta a zare, kawai ta ci gaba da kallonsa. Ba lalle ta dawo ba, me kake nufi da haka? In ji Nusi, bata ma san ta yi tambayar ba. Kasancewar dai har yanzu bugawar zuciyarta kawai take ji a cikin kunnuwanta. Ƙarfin bugawar zuciyar ya sa ba iya ƙirjinta ya tsaya ba. Cikin kunnuwanta ma kawai abin da take ji kenan. Me zai faru da a ce wasu daga cikin gidan Wilberforce za su ji wannan batu? Me zai faru da a ce iska za ta ɗebi wannan magana ta yawo da ita ta kai ta kunnen Tadara ko kuma Tariful Factor? Amma ta san ta fara tunanin abin da zai faru. A lokaci na farko ta ƙara fuskantar cewa tabbas wannan mutumi mai carbi da yake gabanta akwai abubuwa da yawa da ya taka kuma bata ma san waye ba. Ranki ya daɗe, ita jita-jita wani lokacin sai ki ga ba a ɗan rasa ƙanshin gaskiya ko da ko kaso 1 ne cikin 100 a cikinta. Amma dai kamar yadda na gaya miki, jita-jita ce a iyakacin yanzu. Ko wannan jita-jita za ta zama gaskiya ko ba za ta zama gaskiya ba, Ni ɗin ba mutum ba ne da zan iya tabbatarwa. Amma dai tabbas kamar yadda na gaya miki akwai wannan magana a ƙasa. Yaƙi ne yake faruwa kuma kin riga kin san yaƙi. Tabbas dan an ce wani bai dawo ba, mutanen da suka rayu a lokacin babban sarki Arion ba fa za su yi mamaki ba. Ba kya ganin ke ma idan da za ki ɗan nutsu ki kalli batun za ki ga akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa. A wannan lokaci gabaki ɗaya wani abu ne ya zo daidai wuyan Nusi ya maƙale, ko da ma tana so ta yi magana ba za ta iya ba. Irin abun nan ne da idan yawan baƙin ciki da tsoro ya tattaru a cikin zuciyarka zai zo ya maƙale maka a wuya. A wannan lokaci Nusi ta rasa wanne ne daga cikin tsoron ne ko kuma baƙin cikin ne. Saboda haka dai ranki ya daɗe, batu na Hidaya a yanzu ba matsalarmu ba ne. Babban abin da ya kamata mu mayar da hankali a kai shi ne yaya za mu yi labarin Yarima Arion da shi da ƙanwarsa ya zamanto abu ne wanda mutane da yawa suka sani. Yaya za mu yi jama'ar da suke cikin wannan fada, kama daga kan rundunar King's Legion har ya zuwa sauran barade da suke gadin wannan fadar su san da wannan batu. Yaya za mu yi sannu a hankali labarin Yarima Arion ya fita daga cikin wannan fada ya shiga cikin garuruwa da suke doron ƙasa ta farko. Wannan shi ne sahu na farko. Idan dai har mun iya cimma wannan, ina ganin ragowar za ki iya barin komai a hannuna. Nusi ta maza ta tattaro dukkanin ragowar ƙarfin da ya rage mata na dangane da ƙwarin gwiwa, ta ɗaga masa hannu. Mai carbi, ba na goyon bayan ka cutar da gidan Wilberforce ta kowace fuska, ko da kuwa saboda ‘ya'yana ne. Tabbas 100% ba na goyon bayan ka cutar da Hidaya. Mai carbi, ba na goyon bayan ka cutar da Hidaya. Nusi ta ƙara maimaita wannan batu da manyan baƙi, saboda ma dai ya fuskance ta ya ji me take yi, kuma kada ma shirin da ta yi ya sa ya fahimci cewa kamar tana goyon bayan wannan batu da ya kawo. Tabbas ko kusa ko da wasa ba za ta taɓa ba da goyon baya har a je a aikata wani abu wanda za a ce wai ba lallai Hidaya ta dawo ba. Wannan batu ba fa za ta taɓa yarda da shi ba. Kada ki damu ranki ya daɗe, tabbas ni ma ɗin ba fa na goyon bayan wani abu da zai cutar da Hidaya. Magana ce kawai ta jita-jita. Ni ɗin da ɗan ƙaramin raina, ɗan mitsitsin jinina ranki ya daɗe, har ina na kai matsayin da zan iya cutar da Hidaya. Ranki ya daɗe, Hidaya fa har akwai wani irina wanda ya isa ya ce zai iya hana ta dawowa. Jita-jita ce kawai mutane wanda suka samu lokaci a hannunsu suke zama suna yi a lokacin da suke shan shayi. Wannan jita-jita ranki ya daɗe za ki iya yi kamar ma ba ki ji ta ba. Ni ma ɗin kin sa na ma fara tunanin tabbas labari ne na ƙanzon kurege. Nusi kawai haɗe gira ta yi, ta riga ta san cewa kusan a daidai wannan lokaci ko ma mene ne za ta faɗa mai carbin zai iya dawowa ya gaya mata wata maganar wacce za ta shawo kan tata. Amma dai abu guda ɗaya dai da take so ta ƙara jaddada masa shi ne ba fa ta goyon bayan dukkanin wani abu da za a yi da zai cutar da Hidayan a gidan Wilberforce. Matsalar ta za ka iya cewa tana da alaƙa ta kai tsaye da Hidaya, to amma kuma har yanzu ba a kai matakin da za a ce sanda take sunan ‘ya'yanta ya fito fili ya rufe mata ido ba. Duk kuwa da a ce Hidayan fita ta yi domin dai ta je ta kashe mahaifiyarta, hakan bai rufe mata ido ya sa tana ganin ita a kashe Hidayan ba. Idan da za ka tambaye ta, Nusin za ta gaya maka kawai ita abin da take so shi ne Mahaifiyarta ta tsira, ko da kuwa za a ƙulle mahaifiyar nata ne, saboda ita ma ta yarda mahaifiyar tata ta yi laifi. Daɗin daɗawa, da a ce za a tambaye ta har cikin zuciyarta, da tabbas za ta ce ba ta goyon bayan ɓoye sunan 'ya'yanta da aka yi. Ba don komai ba kuwa saboda tana ganin haƙƙin 'ya'yan ne a san su a matsayin 'ya'yan ubansu. Yau da a ce ba ta nan, da a ce uban baya nan, waye ya isa ya fito a duniya ya ce su 'ya'yan Wilberforce ne? Ko kashe su aka yi ba wanda zai ɗaga yatsa. Komin wulaƙancin kuwa da za a yi musu. Wannan shi take gudu, tana ganin rigimarta tsakaninta da kishiyarta bai kamata a ce ta shafi 'ya'yanta ba. Wannan su kaɗai ne kawai abin da take so, ko kaɗan babu fa batu na a cutar da jinin Hidaya ko kuma wani ma wanda yake da alaƙa da Ahmad. Saboda haka dai ba fa za ta taɓa goyon bayan wannan abu ba. Ranki ya daɗe, akwai batu na ƙarshe. Batun mahaifiyarki Airuma. Ranki ya daɗe, ina mai tabbatar miki da cewa da dukkanin ɗan ƙarfin da nake da shi da mutanen da za su iya ganin tsufana su karɓi batuna. Dukkaninmu ba ma goyon bayan abin da mahaifiyarki ta aikata. Daɗin daɗawa ranki ya daɗe, ina so na faɗa amma dai a yi min afuwa. Ina so na faɗa cewa ba ma goyon bayan guduwa da mahaifiyarki ta yi bayan hukunci da babban sarki Tadara ya mata. Ranki ya daɗe, da a ce mahaifiyarki ba ta gudu ba, da tabbas za mu yi duk wata mai yiwuwa wajen ganin cewa babu wani mummunan abu da ya same ta. Amma a halin yanzu da ta gudu, ranki ya daɗe, ta riga ta fita daga tsakanin yatsunmu. Ranki ya daɗe, a halin yanzu da a ce za ki bi shawararmu, da za mu ba da shawara ki tsame ‘yan yatsunki gabaki ɗaya daga cikin al'amarin. Dukkanin abin da zai faru kada ki sa hannu a ciki. Domin kuwa ranki ya daɗe, da a ce batun sa hannunki zai fita mutane su ji, da tabbas ranki ya daɗe abin fa ba fa zai tsaya a iyakacin ke kaɗai ba. Zai sauko ƙasa ne kai tsaye ya shafi Yarima Arion. Ƙoƙarin da muke yi na tabbatar da Yarima Arion a matsayin babban sarki nan da ɗan lokaci kaɗan, ranki ya daɗe, zai samu tangarɗa. Wannan tangarɗa za ta iya jawowa shirin namu ya samu tasgaro. Daga nan kuma maƙiya za su yi amfani da wannan damar ranki ya daɗe. Idan ba mu yi aune ba, sai dai kawai mu ji kwatsam ƙaramin Bihanzin mai baƙaƙen idanuwa ya zauna a kan kujerar babban sarki. A lokacin ranki ya daɗe, ba batu ake yi na mahaifiyarki ba ranki ya daɗe, batu ake na shi kanshi Yarima Arion ɗin da ke kanki ranki ya daɗe. Ba na tunanin za ku iya tsira da ranku. A ƙarshe dai mai carbi ya fito fili ya kuma gaya wa Nusi abin da yake ransa da kuma dai ɗaya daga cikin maƙasudan abubuwan da suka kawo shi. A zahiri batun Airuma da kuma kasancewar zarar dai Yarima Bihanzin mai baƙaƙen idanuwa ya riga ya zama babban sarki, to fa tabbas jinin ɗanta Yarima Arion da kuma jininta shi ne abu na farko da za a fara kawowa da shi. Ya san wannan, ya ga faruwar hakan tun a lokacin mulkin babban sarki Arion da shi da ‘yan uwansa, kuma ya san cewa hakan ce za ta ci gaba da faruwa. Akwai abu guda ɗaya da yake ta jimami ya gaya mata ko kar ya gaya mata. Saboda haka ya ɗan yi shiru ya ci gaba da kallon idanuwanta. Da fari ya ga fushi a ciki, kafin dai daga baya kokwanto ya faɗa cikin idanuwan nata. A cikin ranta Nusi ta so ta buɗe baki ta yi masifa, don me ya sa wannan mutumi, a wane dalili ne zai dinga ƙoƙari ya haɗa ‘yan uwa faɗa wanda suke da uba ɗaya, jini guda ɗaya ne yake kwaranya a cikin jikinsu. Kawai saboda ɗaya yana da baƙaƙen idanuwa ɗaya yana da ruwan ƙasa, don me ya sa Kawai saboda jini ya bambanta, wannan Ururu ne wannan Wilberforce, za a nemi a ce ɗaya zai kashe ɗaya. Wannan fushi shi ne ya fara bayyana a tsakanin idanuwanta. Goshinta ya ɗan fara yin duhu, ruhinta ya fara juyawa, tana ƙoƙari ta buɗe baki ta ƙara fitar da wata masifar. To amma kuma ba jimawa a cikin tsakiyar ranta ta fara fuskantar cewa tabbas fa wannan tunani ita kanta ɗazu ya shiga cikin ranta. Mene ne makomarsu? Wane sarki ne da shi da masu ba shi shawara za su yadda ya zamanto cewa ga wani mutum nan ya ci gaba da yawo wanda a kowane lokaci zai iya ƙwace musu kujerarsu? Ko ba su kashe shi ba, za su tabbatar sun kawar da shi, sun masa illar da ba zai taɓa dawowa ya ƙwace musu kujera ba. Wani abu ne wanda ya faru tun daga farkon duniya kuma bai daina faruwa ba har ya zuwa ƙarshe. Abu ne wanda aka saba gani a gidan sarauta, ko da kuwa jini ya haɗa 'ya'yan, idan dai har akwai bambanci na wannan buƙata ta kujera, ko da uwa ɗaya uba ɗaya ne, za ka ga sarakuna sun rufe idonsu sun yi abin da kare ma ba zai ci ba. Balantana ma tun yanzu, tun ma kafin lokacin ya zo, akwai bambanci da take gani. Yaya ne zai faru idan aka wayi gari lokacin ya zo? A lokacin ne kokwanto ya shiga tsakiyar idanuwanta. Tana ji cewa fa tabbas ba fa za a rasa ƙanshin gaskiya ba a cikin wannan magana. Ba za ta zama mai cikakken mamaki ba, musamman idan ya zamanto cewa a lokacin ba ta da komai sai gidan Wilberforce. Doron ƙarƙashin ƙasan ma da take da shi ya riga ya suɓuce mata. A ƙarshe ya zamana cewa ba ta da wani dogaro sai Ahmad. A lokacin kuma da Ahmad ɗin ya zama baya nan, ɗansa ne a kan kujerar, mene ne zai hana su kawar da 'ya'yan nata? Ita yau da ita kaɗai za su kawar ma, da fa ba za ta damu ba. Amma tana da tabbas ita za ma su iya barinta amma su kawar da 'ya'yan. Saboda dai shi Yarima Arion ɗin shi ne babban ƙusa da za ta tsaya musu a numfashi ta kuma hana su jan numfashi. Shi kuwa dai dama mai carbi za ka iya cewa jiran da ya da ɗan shirin da ya bai ƙarasa maganarsa ba, wannan kokwanto kawai yake jira ya gani a cikin idanuwanta, domin kuwa dai idan bai ga wannan kokwanton ba, ba fa zai faɗi abin da yake so ya faɗa ba na gaba. Ranki ya daɗe, zan iya cewa na ɗan hangi kaɗan daga cikin abin da ya sa kike kokwanto da kuma ɗan abin da ‘yan ƙananun shekaruna za su iya haska min na dangane da abubuwan da kike tunani, ranki ya daɗe. Hakan ba fa ya nufin, ranki ya daɗe, na kai matsayin da zan ce ina ganin dukkanin abin da kike tunani. Amma dai ranki ya daɗe, akwai wata doka guda ɗaya wadda nake so na gaya miki. Doka ce wadda aka saukar da ita tun lokacin babban sarki Aldama, kuma da ita babban sarki Arion ya yi amfani. A zahiri ranki ya daɗe, ni ɗin ba mutum ba ne wanda nake da tabbas ko babban sarki Aldama shi ne ya rubuta wannan doka, ko kuma dai babban sarki Arion shi ne ya haɗa ta ya kuma ce babban sarki Aldama ne ya saukar da ita. Ranki ya daɗe, wannan doka ta ba wa dukkanin wanda yake zaune a kan kujerar babban sarki Aldama dama ya kashe dukkanin wani wanda zai jawo masa tasgaro a cikin mulkinsa. Ko da kuwa wannan mutumin yana da ƙololuwar jinin Wilberforce, wannan doka ta ba shi dama ya kawar da shi, ya kashe shi, ya kuma kashe dukkanin zuri'arsa. Babu wanda ya san wannan doka, ranki ya daɗe, daga ni sai mutanen da ba za su kai mutane mutum 5 ba, hatta a lokacin babban sarki Arion. Mu kanmu ɗin, ranki ya daɗe, ba fa mu da tabbas ko marigayi babban sarki Arion ne ya haɗa wannan doka saboda dai ya kawar da ‘yan uwansa a lokacin. Ranki ya daɗe, ni ɗin jinina ko kaɗan bai kai matsayin da na isa na faɗi wata mummunar magana a kan manya manya babban sarki Arion ba, Ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, ba da ban wajabta da wannan batu ya ba a wannan lokaci, da ba zan taɓa tayar miki da shi ba. Ya ja dogon numfashi ya kuma kaɗa hannu a kan iska a lokacin da wata ‘yar takarda ta bayyana a kan hannunsa. Takardar tana bayyana, yanayin tsufa da daɗewa ya cika gabaki ɗaya kewayen wannan lambu. Ya kaɗa wannan takardar a kan iska, inda ta tashi da kanta ta ƙarasa daidai wajen da Nusi take. Mu haɗu a karatu na gaba.